Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo mai albarka. A bidiyon mu na yau, bidiyo ne akan yadda zaka shiga kasuwar Binance ka sayi duk kalan coins ɗin da kake so da kanka. Insha Allahu idan ka tsaya ka ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, zaka ƙaru sosai, kuma zaka fahimci yadda zaka je ka sayi coins da kanka ba tare da ka jira wani ya siya ma ba ko kuma ka siya a hannun wani. Da kanka za ka sayi kayanka ka ajiye duk wanda kake so. So ku biyo mu cikin bidiyon nan don ganin ya za ka yi ka iya sayan coins kai da kanka ba tare da ka jira wani ya siya ma ba. A bidiyon abun da zai nuna ma shine idan kana da coins, yanzu muna da coins mai suna USDT, wanda wannan USDT muna so mu sayi coins kuma da shi mai suna BTT. To idan ka tsaya ka ga bidiyon nan, za ka iya sayan duk kalan coins ɗin da kake so, ba wai sai lallai irin wanda mu muka siya a wannan bidiyon ba. Don haka ka tsaya ka ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, kada ka ce za ka ja shi ko ka ce za ka yanke, hakan zai sa ka gagara fahimtan abun da yadda za ka yi ka rinƙa sayan coins da kanka ko da wani lokaci. So idan bidiyon ya burge ka, ɗan uwa, kar ka manta ka danna mana alamar liking domin yana ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu ka ga mun shiga Binance, kasuwar Binance, mun sayo USDT ta hanyar peer to peer ko P2P. To yanzu abin da za mu yi, za mu je wannan USDT, muna so mu sayi BTT. Ka gane? To yanzu sai mu je Binance. Ka gane? Ina ma kasuwar take? Yauwa, ga kasuwar Binance, sai ka shiga kasuwar Binance. Za mu jira ya buɗe. Wannan na damuna wallahi. To, yauwa, kaga ta buɗe, amma a nan ne home. Kaga ga home, ta nan muka bi ta wannan P2P trading, ta nan muka bi muka je muka yi wannan saya, muka saya USDT. To yanzu idan muna so mu ga USDT inda muka saya, ka gane? Kaga na biyu za ka ga markets, na uku za ka ga trade, na huɗu za ka ga futures, na biyar za ka ga wallet. To sai mu shiga wallet. Muna shiga wallet, ka gane? Then ga USDT ɗin. Already USDT ɗin mu yana cikin peer to peer. To amma yanzu muna so mu yi transfer ɗin shi zuwa spot. Ka gane, under me P2P. Ka gane? Za ka gani under P2P. Kaga P2P. To yanzu kuma muna so mu dawo da shi nan. Me sunan abin? Spot. Muna so mu dawo da shi nan spot. Za mu yi transfer ɗin shi. To za mu danna kan ainihin shi USDT tun daga ga abin ganmu nan. Ka gane? Ga abin ganmu nan. Ko ba haka ba? Wanda muka saya. To za mu danna kan shi USDT. Idan muka danna kan USDT, ka gane? Then za mu zo transfer. Za ka ga transfer, ga P2P trading. To sai mu danna transfer. Muna danna transfer, ka gane? Sai mu zo nan, za ka ga send, ga transfer, sai mu dawo kan transfer. Sai mu danna transfer. Idan ya buɗo mana haka, a nan za ka lura, za ka ga ga nan, ga wannan, ga wannan. Za mu yi transfer from peer to peer to spot wallet. Ka gane? From peer to peer to spot wallet. Menene za mu yi transfer? USDT. USDT za mu yi transfer. To Kaga nan ba amount. Wani amount muke da na USDT? Ga amount ɗin da muke da na USDT. Muna da available balance of 40.73 USDT. To sai mu zo nan, ka gane? A nan wannan wurin sai mu danna max. Ka gane? Za mu danna max ɗin. To bari ka gani. Sai mu danna max. Kaga sun riga sun shigo. Ko ba haka ba? USDT ɗin mu ya riga ya shigo. Abin da muke ya riga ya shigo. To muna danna max sai mu dawo ƙasa. Ka gane? Sai mu ce transfer. Sai mu danna transfer. Ka gani? Transfer successful. Shikenan, yanzu kaga ya koma zero. Da kuma muna da wani abu a wurin. To yanzu sai mu dawo, sai mu dawo nan. Ka gane? Sai mu taɓa back. Sai mu taɓa back. Idan muka taɓa back, kaga babu shi a nan. Da nan muke da USDT, babu shi. Ko ba haka ba? To idan muna son mu gan shi, ina za mu dawo? Sai mu zo nan. Shi spot. Ka gane? Sai mu taɓa spot. Muna taɓa spot. Kaga ga USDT mu ya dawo. Ko ba haka ba? Then ga USDT mu nan wanda muka saya. Ga shi nan ya dawo. Ya shigo nan. Kaga USDT mu ya dawo. To yanzu ga tunda mun dawo da USDT mu cikin wallet ɗinmu, ainihin under spot, mun yi transfer ɗin shi daga P2P trading, P2P mun dawo da shi spot. To yanzu muna son mu je mu sayi BTT. To za mu dawo sai mu zo nan. Ka gane? Za mu zo nan. Market. Ka gane? Sai mu zo market. Kaga ga kasuwa nan dai mafi yawan abubuwa duk sun faɗi. Ko ba haka ba? Mafi yawan abubuwa sun faɗi. To yanzu me muke so mu sayi? BTT. Eh? To BTT USDT kaga gashi nan ya faɗi da kusan kaso 5, 6. Ka gane? Nan BTC USDC. To mu me muke da? USDT muke da. Tunda USDT muke da, ka gane? Sai mu danna kan BTT USDT. Wannan kenan. Mu danna kan wannan, shi za mu yi selecting. Ka gane? Sai mu danna kan shi. Kaga mun danna kan shi. To, wanda muka danna kansa, kaga nan sai ba mu option guda biyu. Akwai buy nan ƙasa kenan, akwai buy, akwai sell. To mu yanzu saya muke so mu yi. Kaga me ya kamata mu yi? Sai mu danna buy. Ka gane? Kaga za mu jira. To, kaga can sama ya fito mana. Ga buy, ka gani? Za mu ba da USDT a ba mu BTT. Menene za mu yi? Saye ne za mu yi. To sai mu zo. Me muke da, me available balance ɗinmu? Bari in zo. Za mu ba da ainihin USDT a ba mu BTT. Sannan muna da available balance na USDT ga nawa? Ga yana. Menene muke so mu sayi? Ainihin shi BTT. Ko ba haka ba? Nawa farashin BTT yake? Kaga inda farashi yake tafiya, sannan gashi nan ya hau. Ka fahimta? A nan. So sai mu zo mu danna kan, saboda farashin na iya canzuwa. Ka gane? Sai mu danna kan farashin. Ko kuma yanzu tunda nan yana haka, mun zo sai muna iya mu rage, sai mu rage. Tunda ya ɗan sauka, sai mu dawo muna ragewa. Ka gane? Kaga ya dawo 1.29588. Muna iya kai shi yauwa haka. Kaga ya dawo daidai da na kasuwa. Mu ce mu a haka za mu saya. Ka gane? Haka kaga ma yauwa a haka za mu saya. Ko mu ce a haka za mu saya ma. Ka gane? Idan muka ce a haka za mu saya, sai mu ce to za mu saya. Idan a nan abin da nake so ka fahimta, za ka ga nan wurin akwai 25%, akwai 50%, akwai 75%, akwai 100%. To adadin yawan USDT inda muke da a nan, kana fahimta ko? Yawwa. Idan za mu sayi na gaba ɗaya USDT da muke da, za mu danna 100%. Idan kuma a'a, kashi uku muke so mu sayi akan abin da muke da, za mu danna 75%. Idan kuma a'a, na rabin USDT muke so mu sayi, za mu danna 50%. Idan kuma na kashi ɗaya muke so mu sayi, za mu danna 25%.
Yanzu mu ƙaddara cewa muna so mu sayi na rabin kuɗin mu ne, na 20 USDT, sai mu danna 20%. Ka gane? Gashi muka danna 20%, sai suka ce to gashi za su cire mana USDT wannan 20.34364 wani abu, ka gane? Amma za a ba mu ƙwara 15,684 na BTT. Ya muna? Muka ce ya muna, ka gane? To yanzu oda ne za mu sa. Yana yiwuwa kasuwar ta canza, mu dai mun ce ga da za mu sayi shi da 980 da wani abu, amma yanzu ma ga da kasuwar take, sai mu ƙara ragewa. Ka gane? Ka gane? Kasuwar ma tana ragewa, sai mu ce kaga muna ragewa, kasuwar tana ragewa. Kaga sai mun ce za mu sayi shi a haka, mu bar shi a haka. Ka gane? Sai mu danna buy. Ka gane? Success. Ka gane? Success. To amma yanzu muna danna buy, mun riga mun sayi, amma yanzu gashi nan ya zo ya shiga order, open order. In ka duba cikin bracket nan za ka ga 1. Ka gane? Idan an sallama mana abin da muka saya, za ka ga ya ta 1 in ya goge ya koma 0 idan an sallama mana. Idan kuma ba a sallama mana ba, ka gane, za ka ga ko da za ka je ka dawo, ko da ka ga yanzu an sallama mana. Ka ga yanzu an sallama mana, ko ba haka ba? Eh? Ka ga an sallama mana. Shikenan. To yanzu mun gama saya kenan. To idan muna so mu ga abin da muka saya, sai mu dawo nan, ka gane, sai mu zo nan wallet, nan ƙasa, sai mu shiga wallet. Za mu jira wallet. Kaga ga abin da muka saya nan. Kaga ya shigo. Shikenan, ka gama transaction, ka gama trading. Sai ka zaɓi abin da ya kwanta maka, ka gane? Sai ka zaɓi abin da ya kwanta maka. To daga nan ka gama saye kenan. Haka kuma in zaka sayar, haka the same process. Amma shi kuma in zaka sayar, ba ɓangaren buy zaka je ba, ɓangaren sell zaka je. Ina fatan.